شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. يا أيها الناس، يا ku mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah na magana da su, ya kira su ga baki ɗaya don ya tuna musu tsananin bukatuwarsu zuwa ga Allah da kuma yalwar wadata Allah subhanahu wa ta'ala, cewa shi kaɗai ya kamata su zuba bukatunsu su miƙa su zuwa gare shi kuma su bauta mai shi kaɗai. Ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku an mabukata zuwa ga Allah. Da bambanci a ce ku mabukata ne zuwa ga Allah da ce antum fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah daban. Antumul fuqara, ku an mabukata zuwa ga Allah, ku an mabukata. An yi hasaru wal kasaru saboda jumla ce ismiya, farkonta ma'arifa antum, khabar ɗinta ajiz guda shi ma mu'arraf bil alif wal lam. Antum al fuqara ila, ku an mabukata, wato ku ba wani abu ne ba illa mabukata kuke zuwa ga Allah. Shehu ya ce kamar an ce mu kaɗai ɗan adam, mu kaɗai da buƙata zuwa ga Allah, ga ku dukkan halitta tana da buƙata zuwa ga Allah. To me yasa Allah ya samu da wannan ku an mabukata zuwa ga Allah? Saboda tsananin bukatuwar mutum zuwa ga Allah ta yi nisa. Mutum ya yi kowace halitta tsananin bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka Allah ya ce ku mabukata ne kawai, kamar ku kaɗai adda buƙata, antum al-fuqara ila Allah, ku an mabukata zuwa ga Allah. Allah ko shi an mawadaci wanda yake abun godiya, abun yabo, abota mai shi kadai. Khatabana tabaraka wa ta'ala, Shehu ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da mu baka da baka, annana fuqara ilallahi jam'u faqirin, cewa fuqara'u mu ne mabukata zuwa ga Allah, shi fuqara'u jam'u faqirin. Ya ce Allah ya sa wannan tarkibi antum al-fuqara lillah, shi waƙa annana wahadana al-fuqara ila Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ce mu kaɗai an mabukata zuwa ga Allah.
Hasarar faqr ala nasi, Allah ya taƙaita buƙatuwa da talauci zuwa ga Allah akan mutane. Ka annahu la faqira ila Allah Tabaraka wa ta'ala illa nas. Sai ka ce ba mai buƙata zuwa ga Allah in ba mutane ba. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara ila, ku ba an mabukata zuwa ga Allah. Ka annahu la fuqara ila Allah illa nas. Shehu ya ce kamar ba mai buƙata zuwa ga Allah in ba mutane ba. Wa kullul makhluqati fuqara ila Allah. Ga ko dukkan halitta Allah mabukata ne zuwa ga Allah. Walakin sai dai al-insanu mutum huwa afqarul makhluqati ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine mafi buƙatar dukkan halitta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta anna faqra al-insani ila Allah Tabaraka wa ta'ala idza qulna bi faqri ghairihi yakunu ka anna ghayra al-insani ghayru muftaqir ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace har ma in an duba irin tsananin buƙatuwar ɗan adam zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, in an kwatanta da buƙatuwar wani wanda ba Allah ba zuwa ga Allah ta'ala, to kai ka ce kama mutum ɗai adda buƙata zuwa ga Allah, wani bai da buƙata zuwa ga Allah in ba mutum ba, in an kwatanta yawan buƙatar mutum da tsere wata bisa ga buƙatar wanda ba mutum ba zuwa ga Allah. Al-insan yaftakiru ila kulli shay'in wujuduhu. Al-insanu mutum yaftakiru yana da buƙata, yana bukatuwa zuwa ga Allah ila kulli shay'in komi. Ka dubi da mutum ka shigowa duniya, hannuwa ne ma runke, shi da bai da komi kenan. Ido ne ma ruhe, bai san komi, bai taba ganin komi ba. Ya shigo duniya bai da ko ruwan da za a wanke shi bai da su, bai da komi. Haka za a tsundumo shi duniya duk faɗinta. To da haka duk abun da zai sa ya rayu yana buƙata zuwa ga wannan abu. Yana buƙatar ji, yana buƙatar gani, yana buƙatar harshe, yana buƙatar lafiya, yana komi. Ya shigo bai da komi kuma yana buƙatar komi kuma bai da komi. Wujuduhu, samuwan mutum tana da buƙatuwa zuwa ga Allah ya samar da shi. In Allah bai samar da mutum ba, mutum bai iya samar da kanshi. Don haka Allah ya ce maka ka hotuna idan ni ga dama haka na yi ka, idan ka ga kanka haka ni ga dama na yi ka. Da haka baka da zaɓi cikin ya nika so in yi ka. Duk da ka ganka to haka na so in yi ka. Baka ganka ba yadda kake sai bayan na yi ka yadda na yi ka. To da haka nan wanda salo za ka yi bani. Wal ihsan, da kuma kyautata mutum bayan ya samu, yana buƙata a kyautata mishi. Allah da samar bihi wujuduhu, kyautata wanda yake samuwa ta zartu da shi. Sanda ya shigo duniya da an bar shi nan da rigar mahaifa ta yi sai ta makure shi ma ya mutu. Kuma ya bar shi haka nan ba a cire shi aka ta aka wanke ba, an kawo mu kiyashi abinci sai su haɗa kanshi. Amma a ɗauke shi a wanke, sannan a ce a yanke cibiya, sannan a yi kaza, a yi kaza, a bi dan mai kaza, a bi dan mai kaza, har ya iya da kai ne, har ya zama mutum. Kuma har ya mutu yana buƙata. Tunda in ya mutu yana buƙata a zo a cire mai waɗannan kayan, a ɗebo ruwa a wanke shi, a bi likafani a sa shi, a je a yi mai sallah, a je a rufe shi. Iyakar buƙata kenan. Da mutum zai mutu a bar shi inda ya mutu, sai ko da sai ya naman shi ya wulaƙanta. To bayan ya mutu cikin kabari yana buƙatar ceto, yana buƙatar rahama, yana buƙatar komi na tsira. In an tashi gobe kiyama to nan ma ya koyo shi buƙata. Kuma ko an shiga aljanna ko da yaushe cikin buƙata yake zuwa ga Allah. Kuma buƙatar nan ba iri guda ba. Shi yasa ya ce antum al-fuqara, ku an mabukata zuwa ga Allah ba kowa ba. Wal afiyatu nafsun fi ghairi wal afiyatu, yana buƙatar lafiya, nafasun ya samu numfashi, fi ghairi zullin, ba da wulakanci ba. Na'am. Wa qadamun, yana buƙatar kafa yadda zai tsaya, fi gairi zallata, wadda yake ba ta darjewa ta faɗi. Shehu ya ce ga wata kuduba da yi, baka taɓa jin kada gudu ba, notin kawai ka ya kwance, ta mota kwancewa.
Ƙafar ta sheƙa da gudu sai an kamo ta. Hannunka bai ɓallewa, idonka guda bai faɗuwa a doka a mayat, kunnen ka da ya liƙa shi yana nan bai cirewa a koma. Haka dai duk abin da Allah ya maka ya yi shi cikin kyautatawa. Sannan kuma kaga duk da ƙafa kana da noti wanda bai kwancewa, da ba a yi ƙasar wadda za ta iya ɗaukar ka tafi baka faɗa ba, baka nuce ciki ba, bata fashe ma ƙafa ba, da ka wahala. Aka yi ƙasa wadda yake za ka zo daidai takinka, kuma har yi maka hikimar cewa ka yi takalmi har da yin safa da sauransu. Wa yahtaju ila sa'irin ni'am, ko mutum na buƙata zuwa ga dukkan ni'imomi daban-daban iri-iri. Kaga famuhu muftaqiru ila Allah, bakin shi yana da buƙata zuwa ga Allah ta musamman. Yanzu bayan don an maka haƙori, an ma komi, haƙori guda an bai da lahiya, tashin hankali ya same ka. To kuma ayi bakin ba haƙori, a za ka tanna abinci, a za ka tanna nama. Bukatuwa ta tabbata ga baki ne zuwa ga Allah. Wa basaruhu, ganin mutum na buƙata Allah a yi mai ganin. Kuma wata hikima ta Allah, kaga na'urar da ka hangen nesa daban da wadda ka hangen kusa. Ku tambayi masu yi maganin ciwon ido, mutum wani ga ganin kusa bai ganin nesa, wani yana ganin nesa bai ganin kusa. Ashe na'urorin daban-daban ne. Sannan na'urar da ka ganin abu daban, wadda ka ganin kala baki hori ita ma daban take cikin idonka. To ba a yi maganar lahiya ba, ba a yi maganar ruwan hawaye da ka wanke cuta ga idonka ba, ba a yi magana abin nan gira da Allah ya sa maka wanda ka ruhewa a iska ta so ba, kuma ga an ka sa mata gasoshi saboda kada kana kwana wani abu zo ya dame ka gare ta. Irin dai waɗannan abubuwa ba idon kaɗai ba, ko da yaushe kana cikin buƙata zuwa ga Allah ga idon kaɗai. Wa sam'uhu, jin shi mutum yana buƙata zuwa ga Allah. Jiya da Allah ya kawo wani fallen abu wanda zai tattaro iska ya tura cikin ramin kunne, sannan can ciki ba a yi hanya santa ba, sai aka yi ta da lunguna, saboda ko kuja zo ka ji bururum ya bugi wani abu ya koma ya jiya, ka jiya ka kakkaɓe shi. Sannan shi dodon kunne da ka ji can ciki an ka ɓoye shi, banda ɓoya kuma sai an ka sa ruwa na guba wanda da ƙwaro ya kai kai duk faganne da ya kai wurin hita ya ka bida, saboda ba wurin zaman shi ba ne. To da'iman abadan ji na buƙatar Allah ko da sauti bai kaiwa. To kuma kaga jin dan adam kuma da shi ka bayani, kai kaɗai ka gane wannan murya ta mutum ce, wannan ta dabba ce, jaki ne ka kuka, a'a doki ne, a'a tsuntsu ne, wannan sauti da ni ake, wannan ba da ni ake ba, wannan sautin farin ciki ne, wannan sautin baƙin ciki ne, wannan sauti kaza ne. Shi dabba duk bai gane wannan, amma kai Allah ya maka wannan na'urorin daban-daban. Da mutum zai yi kunne na ji, to kowane abu sai Allah sai bature ya mishi tashi na'ura mai wannan aiki. Amma Allah ya dunkule dukkan wannan abubuwa cikin abu guda ya sa su, kun fayakun, shi ke yin komi. Wa yaduhu, hannun mutum yana buƙata zuwa ga Allah ko da yaushe, ba ma wai shi hannu waɗanga yatsu, idan gaba guda an ba ta lankwasawa to ka samu matsala. Sannan in an ɗan hore maka yatsa biyu wuri guda ka samu matsala, balle inda za a yi su dukkan su ɗunke wuri guda, kuma kaga aka yi su ba tsawo guda ba, duk wanda aikin da yake da an yatsun ka tsawo guda da ka samu matsala. Juyawa da suka yi sun bar juyawa ka samu matsala. Da haka ko da yaushe hannunka cikin buƙata yake na Allah ya kare shi daga dukkan abin da zai hana shi zama yadda Allah ya shiga ɗabi'a. Al-insan, mutum banda yana biɗan lahiyar baki, bayan ya biɗi bakin ya biɗi haƙora, kuma ji wata hikima sai Allah ya kawo labba ya ruhe maka haƙori, saboda mutum ba labba bai da kyawun gani. Sai Allah ya kawo labba ko masu tafshi yanzu sun ka lulluɓe maka waɗannan haƙoran, kyawu ne kuma sannan kariya ne. To banda wannan aka yi maka haƙora, banda wannan an ka baka lafiya, aka kawo harshe mai jin daɗi da ɗanɗano ya gane wannan abinci abinci ne, wannan guba ce, wannan mai zaƙi ne, wannan mai ɗaci ne, wannan mai bauri ne. Duk na'ura guda ce harshen da aka baka. To sannan kuma kai mutum kana son ka ci abu mai daɗi, shi kan shi cin abu mai daɗi ai ni'ima ce.
Wani bai jin zaƙi ko ya ɗanɗana, wani kuma ga yanan. To kai mutum kana son ka ci mai daɗi, wa yashrabu hulwan baridan, sannan kai mutum kana so ka sha abu mai zaƙi mai sanyi, duk buƙata ce. Wa yashmu ra'ihatan tayyiba, ko mutum na son ya shaƙi iska mai ƙamshi, jin ƙamshin turare, mutum bai son wari ko kaɗan. Sannan wajen kunne, banda nema kunnen, mutum na son wa yasma'u sautan jamilan, ya ji sauti mai kyawu mai daɗi. Mutum shi ya kai bai jin fassarar waƙar da aka yi, amma dai haga yana ta rangaji yana jin daɗi. In yana cikin wata damuwa haga cewa ya samu natsuwa, zuciya ta ta wanke, ya bar jin wancan bakin ciki, kuma ba ya jin komi wanda aka faɗi, ille da ya ji daɗin wannan bigala da wannan sauti ɗin. Wa yalbasu libasan hasanan, bayan jikin da Allah ya maka tun cikin halitta babu mai jiki mai kyawu irin ɗan adam. Ya yi ka daidai wa ji, ya kawo hannuwanka guda biyu nan dama nan hagu, ya yi jikinka tsakiya, sannan ya kawo ƙafafu ya raba daga wurin kutulu da dama da ta hagu, sannan ya yi ƙafa wacce da aka takawa ya raba 'yan yatsu nan biyar nan biyar, kowace da za a samu gaba guda ba ta motsa ka samu matsala. Sannan wurin gwiwa ita ƙawar da can wurin komi Allah shi da aka so, sannan ya zo ya aje ka tsakiyarka, ya kawo waya ya kawo ka ya cokara maka, kuma ya shi na juyawa ta ko'ina. Duk kai ɗan adam kai kaɗai Allah ya maka wannan ni'ima. To banda wannan ni'ima da Allah ya ma, ya zuba maka lahiya ciki, sannan kuma kana son sai ya baka dama ka bi da tufahi ka rufe jikinka. Kaga tunkiya da ruwanta sai ta samu rigar sanyi ko rigar ruwa ko rigar mi. Kai ko ɗan adam in ka zo saboda Allah ya karrama ka, kana so ka samu rigar da za ka sa ta rufe ma jiki don ya zama kana kalluwa cikin mutane. Yanzu nan duk wanda ya tashi ya cire riga ya cire wando, sai mu kama shi mu ɗaure, kamin haka gudu za mu yi kada ya halaka mu. To haka amma tunkiya na ruwanta ko shanuwa. To kai mutum Allah ya ka zo ka sa tuwahi, kuma sai ya sa maka son sai ka sa tuwahi masu kyawu, sai ka zaɓi kalar yadi, sai ka zaɓi kalar ɗinki, sai ka zaɓi kalar kaza, ka zaɓi kalar kaza, hularka daban, janwarka daban, babbar riga daban, ga wando har akwai gajere, akwai dross. Duk Allah ya maka wannan karramawa. Sannan banda wannan wayan kyau da ka ɗayiban, kuma Allah ya sa ma ɗan adam son ya yi aure, namiji ya aure mace, mace na son namiji ya aure ta, kuma ɗayiban ba auren kaɗai ba, a'a mai daɗi mai burgewa. Hatta cikin nau'in mata an halatta maka wasu wanda za ka ƙara girma da mutunci, an haramta maka wasu wanda girman ka zai zube, baka da mutunci, baka zama kamar ɗan akuya ba. An ce ɗan akuya ya zo ya ce ma wani, da Allah wani baka ga mata na sun wuce nan ba? Ya ce tuna dai ga uwarka da ɗiyarka da ƙaunarka. Ya ce magana banza, ya su an mata ina sun ka bi. Haka shi ɗan bunsuru ba ruwa ne. To kai mutum ba aika haka nan ba, a'a sai ka zaɓa wanda yake za ka yi mutunci. Shi Malam Ibrahim Tambola ka cewa ga zahiran babu hadisin da ka tabbata ga mutum cewa lan yakmula imanu ahadikum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba inda yaka bayyana irin aure cewa imanin ɗayan ku bai cika sai ya so ma ɗan uwa ne duk abin da yake so ma kai ne, ya ƙi ma ɗan uwa ne abin da yake ƙi ma kai ne. Ce to inda abin ka fito a zahiran wurin aure, idan kai aure daga wani family, to kai ka zama su, sun zama kai. Duk alheri da kake nema ga kanka ko family ɗinka, kana nema ne ga familin matarka da sauransu. Amma da duk baka so na mugun abu ga 'yan uwanka da kanka, ba za ka so shi ba ga matarka da dangin matarka. Ita ma haka nan, wancan family da naku sun ɗauke sun zama iri guda, sun zama wuri guda. In ma ya rashin sa'a wani ya fifita family ɗin matar bisa ga family ɗin shi, kuma ya ta tahiya da ɗauko biyayyen matan ne ka sa haka nan koko, Allahu alam. Wani ya tashi ya je Abuja, mata ce ta haihu, to wa ne babba ne ƙwarai, yana da kuɗi kuma yana taimako ga da aka jin labari. Ya je ya iske shi ofis, ya ce mata ce ta haihu, shi ne ya zo. Ce he to ka zo in maka mi? Ce yayi wallahi an haihu, wallahi da ko abinci ban da shi, ban da ko ƙwara, kuma babu kuɗin sayan abinci, balle kuma sayan ragon suna ko goro. Ce kai mata ciki wata 9, Allah baka notice, Dan kaza kaza baka dawo ba, ta suka ba ni wuri, me zan maka, tai ka ban wuri. Ya kore shi. To ya zo gida ya kanka mata kayanai, matar ta ga yana kuka. Cewa da ka zo jiya za ka koma kuma kana kuka, in jin ba da su hanka bai ce a'a. Ya an ka ta matsa ce wallahi kinji kinji haihuwa da na gaya miki an yi, wallahi ba mu da ko abinci gidan nan. Yanzu wurin ya taimake ni, ya tafi ofis, yanzu ya koro da ya ce in ce in ba shi wuri, Allah ya ban notice ban kula ba. Ta ce to je masauki zauna ina zuwa, kar ka tafi. Sai ta ɗauki waya ta buga alo alo, ce ta ce da Allah maza ka zo gida. Hajiya lafiya, yanzu da wannan ban gida da Allah dai ka zo ki faɗa menene, ce da Allah ka zo ganin ka da ta ce to ganan zuwa ga Allah sa lafiya. Ya aje waya ya shigo mota ya dawo gida. Yaya hajiya? Ta ce na haɗa kayana ina so ka ban takarda ta zan je gida, na gama aurenka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai na ban gida lami lafiya? Ta ce eh na gama aurenka, ban takarda ta. Ta kuma ta da hankali, shi kuma ya kai matuƙar lallashi. Kasan mai mata guda za ta kucewa, dole ya lallashi, dole ya lallashi. Da ta matsa sai ta ce, da ya matsa kai sai ta ce to kana so a ɗauke ni yan iska ya ta zagi na garin ku kenan ko? Kai mai babana kaza, kai mai innata kaza, kai ma wana kaza, ƙane na ka bashi kaza, kai kaza, kai kaza. Yau dan uwanka wani uwa ɗaya uba ɗaya ya tashi ya shigo mota ya zo ya ce maka an mashi haihuwa, madadin ka taimake shi sai ka kore shi ka ce wai Allah ya bashi sanawa bai amfani ba. Wannan ni kake so a zaga dan ba haka wadata. Yau komai kake sai ka sake shi. Ni Allah tashi hankali, me kike so a yi masa? Me kike so a yi mashi? A yi mashi kaza, a yi kaza. To ai akwai kuɗi hannunki, ki bashi mana ya koma gida. To Allah sai an jima kina ta mana duk abin da yake so ki mashi, na gode sai an jima. To ka ga wanga abun in ana wuce gona da iri ya wuce gaskiya, ya wuce. Duk da cewa an samu matar kirki, dan yan wata ce ba ta babare a yi madangi sai an ɓoye. To amma ya taɓa ta ce kayan madangi na komi, ka ƙi madangin ka yanzu har ɗan uwanka ya zo ka kore shi cikin buƙata, ni za a zaga, to ka sake ni ka huta. Ya ce duk abin da yake buƙata akwai kuɗi hannun ki mishi mana. To aure shi ya kai haka nan. Mutum na son aure kuma aure tsayiban. Shi wace kai a taƙaice dai kowace gaba cikin gaban ɗan adam tana da tata buƙata ta musamman zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma Shehu ya ce abin ban mamaki ba wai karo guda ba, abin da an buƙatar ka duka in an maka yanzu an jima ba sai an ma, gobe ma sai an ma, jibi ma sai an ma, baɗi ma sai an ma, wata buƙatar muddin kana da rai sai an ma, in kana da lahiya sai an maka, in ka samu ciwo wasu buƙatu kuma sun ƙaru kuma sai an ma, wacce ba barin ta an kai ba. To in ka mutu kuma akwai wasu buƙatu sabbi, sannan ka tai lahira hiya ka ce ɗan adam dai a haka nan. Ya ce wa laysa za marratan wahida, ita buƙatar mutum ta gaban shi kowane gaba buƙatar shi daban zuwa ga Allah, ba wai so guda aka yi a huta ba. Bal kullu yawmin, kullu yawmin wa kullu amin, kullum buƙatar nan na nan, kullum kowace shekara buƙatar nan na nan. Wa fi duniya, muddin ana duniya buƙatar kana nan wurin Allah. Wa fil akhirah, balle an ta lahira. Wa huwa faqirun da'iman ila Allah tabaraka wa ta'ala. Shi mutum ko da yaushe yana cikin buƙatuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal insan af'aluhu muftaqiratu ila af'alillahi tabaraka wa ta'ala. Shi mutum ayyuka ne ma da ya kai to suna buƙace zuwa ga ayyukan Allah. Mutum ba yana baka ba, to yana fata yana jiran Allah ya sa ya baka, ya bashi abun baka, ya bashi ikon baka. Mutum da ya haka nan sai Allah ya bashi, kuma sai ya hore ba wanda zai ba. Kaga bai iya bayawa in bai da, sannan bai iya bayawa in Allah bai bashi ba. Haka in zai duba ba gani zai yi ba, yana buƙatar zama Allah ya halatta mishi abin da zai gani, kuma ya bashi lafiya, sannan ya yadda ya gani din. In tahiya zai yi, sai Allah ya bashi ikon tahiya, ya yadda ya tahin. Haka duk ayyukanka suna buƙatar da ayyukan Allah subhanahu wataala. Ba ka cewa Allah ya rabu da kai. In Allah ya rabu da kai a za ka yi to Allah ba zai rabu da kai ba. Wa sifatuhu muftaqiratu ila sifatillah, sifofin mutum suna buƙace da sifofin Allah subhanahu wataala. An ce maka mai baiwa, to Allah shi an mai baiwa.
Sifanto Allah da sifar baiwa har ya baka damar ka bayar, kuma ka bayar don Allah, ka zama mai baiwa, sifan nan tana buƙatuwa zuwa ga sifar Allah. Haka haƙuri, haka kaza, haka duk wata sifa taka, to sai ta buƙaci sifa Allah ta yi daidai da abun nan da ka yi, sannan kai za ka sifantuwa da wannan sifa ɗin. Yanzu rayuwa sifa ce, to in babu Allah ina za ka samu rayuwa? Haka ashe rayuwarka na buƙatar rayuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Wadata, in babu Allah babu wadata ga Allah, ina za ka samu taka wadata? Ba za ka samu ba. To kowace sifa ta tana buƙaci da sifa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu ya ce to ƙungurus kan kusu wa zatuhu muftaqirun ila zatillahi tabaraka wa ta'ala. Zatin mutum kanshi tana buƙatuwa zuwa ga kasancewar zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai an wajibul wujudi, mawajabcin samuwa, ba yadda za a kaɗa a raya a ce an rasa Allah. To kai ko naka ba za ka samu ba sai bayan tabbatar samuwar Allah ta tabbata. Wala yujadu makhluqun muftaqirun ila dhati illa al-insan. Shi ya ce kaf cikin halitta ba makhluqin da ka buƙatar zatin shi na buƙata zuwa ga zatin Allah in ba mutum ba. Shi kadai zati ne yake da buƙata ga zatin Allah. Al-makhluqatu takfi al-af'al, sauran abun halitta buƙatu zuwa ga ayyukan Allah ta ishe su. Walakin al-insan la budda lahu min zati Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum ne wanda yake bai da makawa ga tabbatar buƙata ta zuwa ga zatin Allah. Zati ne bai natsuwa sai da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Bi sirri yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mutum ne kawai Allah ya ce suna son Allah, Allah na son su. Ta ma mutum ba, wane ne Allah da ce yana son abun nan? Yana son ka, in yana son ka sai ya so ka, ya sa ka ka so, sai ku ta soyayya. Shi ya ta daga darajar ka, kai kuma ka je mai bauta da ikhlasi. Kai kaɗai a haka na, saboda in ba kai ba ya kaga ba wanda yake. Allah ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah na son su. Kuma aka sai a ce yuhibbuhum, shi Allah shi ka son su, wa yuhibbunahu, suna so. In Allah bai so ka ba, ba zai sa ma ka so shi ba. To kai dan adam, in Allah na son ka sai ya sa ka so shi, sai ku ta soyayya. Tilkal mahabba allati rabatat bainahum wa bain dhati al-aliyya hiya sabab fi kauni muftaqir ilayhi da'iman fi sa'ir al-awqat. Shehu ya ce wannan sirrin na soyayya to shine wanda ya hada tsakanin mutane da zatin Allah, ko tsakanin zatin mutane da zatin Allah madaukakiya. To wannan soyayya ita ce igiyar da ta ɗaure tsakanin zatin ka da zatin Allah, kuma shi yasa ya zama kana buƙatuwa zuwa ga Allah ko da yaushe. Kuma shi yasa aure yake da rikici, ba abun da adda tashin hankali irin aure. Wani bi daga hirar ba a kai da matarka sai ka ga sakanni na sake ki, ya saki, kuma hira wacce aka yi, in ka isa ka sakan, in saki dubu aka na ta gidan uwarki da ubanki, kuma hira ce ake da farko, amma wani abu ya shiga. To saboda kaga Allah subhanahu wataala komi da yayi, ya yi shi don ya hidima gare ka kai mutum. Sannan sallar da ka kai da ma imanin ka don Allah kai ka aljanna ne, ba don ka umfani Allah ba. Allah ya ce bai buƙatar ka ci da shi, bai buƙatar ka nemo mai arziki. Me yaka buƙata da kai? Soyayya da ɗiba kewa. Dama talakawa ga masu mulki, wannan an bar su don hidimar nemo arziki, wannan an bar su don shirya abinci da rayuwa. Wasu na wanki, wasu na dahuwa abinci, wasu na shara, haka dai nan an ka bar su. Waɗannan ko su kawai don a zo sai abinci ya shiru, sai ya ce a kira kwamishinoni, a kira ministoci, a kira manwane, a kira manwane, sai a zo a yi dina ana jin daɗi da turare da komi. Kuma abin da za a ba su ko ɗaya bisa dubu ne, shi mai wancan wahala bai samun shi. Yadda zai samu sakewa da mai mulki, mai zuwa icce, da mai zuwa sawo abinci, da mai zuwa sawo icce, da mai zuwa cewa ne, ina son ka gama huskan mai gida. Ai ya kasu kawai in an yi sa'a wurin mai kusanci ga uwar gida ne. To harkar kicin, ina ruwan gwamna da harkar kicin ko shugaban ƙasa? In sai ya shiga kicin, ai sai dai yunwa ta kashe shi. To kai da ka zuwa sayan daudawa, kana zuwa wurin mai gida dame dame da wari, ka ce kai ka zo hira. To amma waɗannan sai duk kun gama wahala, sai ku zo ku zauna a sha a ci, A more a kawo dukiya mai yawa a baku, ba ko buƙatar wani ma in kun kawo ta an gama biyanta. To shine Allah ya ce shi bai buƙatar ku nema mai arziki, bai buƙatar ku ci da shi, amma na da son cewa ku ɗebe kewa da shi. Ka zauna kana ɗiba kewa da Allah, har ka so Allah, Allah ya so ka, ai ta har ka so ya kai da Allah. To mutum da ya da wannan martaba kuma shi da wannan buƙata. To ita mace jitun da ka fara ganinta, ka ji tana kana son ta, ɗawainiyar sahi daban, ta marece daban, ta dare daban. Kuma nan ne kawai aka samu in kana son mace ko ba ta son ka, ubanta da uba son ka, madadin ka ɗauki yan turuwai, a ɗauki adduna da gatura a tai a yaƙi, ubanta ya ce bai sona, uwarta ba a tai a halaka su, shi an daidai tun da maƙiya yaƙin su aka yi. To an ce uwarta maƙiyanka ce, ubanta maƙiyanka ne, ai sai ka nemi yan ta'adda a tai a kashe muku su. A'a, aure ya fi ƙarfin nan, dan son ta kake son nan bai bari ka wulaƙanta danginta. Me zai yi? Sai ya tai mi ubanta ka so, eh yana sha'awar turare, sai a tai a so dole ya tsada, to a sami gizna, sai a sai gizna, sai a sai turare da goro, ita kuma a sai mata lesi, a sai mata atamwa, a sai turaruka, a samu kuɗi, kuma sabbi ma za a samu, ba a samu tsohi. Sai ka bi masu girma, sai a tayi zuwa gaida shi, a tayi zuwa gaida ita. Me kaka biɗa? Soyayya kaka biɗa. To me hana ka da ta'addanci? Saboda kana son ɗiyarsu. Kuma in ta yi hushi kan abin da bai ta kara ya karya ba, kar ta yi ai ta zagin ka, kana ku dai ya haƙuri baba, ai halin mata sai haƙuri, ku dai ya haƙuri, wallahi ba a kuma komawa za a yi, dan ita ba ta da kirki. Ba ka da ikon faɗa mai cewa to baba ai ka san in iska ce kan bani, kuma ka san ba ta da mutunci, kai ma dan ba ka son gaskiya, shi ya kamata ka gaya mishi. Amma soyayya ba ta bari. To yadda Allah ya baka dukkan komai, bai son komai gare ka sai soyayya, haka duk abin da kaka wa matarka da 'yan uwanta soyayya kaka bi dawa. Sirrin nan da tsakaninka da Allah shi kake nema tsakaninka da matarka, ta dai so ka ta amince maka, iyakar ta kenan, ta ga girman ka, ta girmama ka. To shi yasa in Allah ya baka da matarka zaman lahiya 100%, sai ta raba ka da Allah. Ha to dan adam ya sa abin da zai gani ko ya taba ko ya lasa ko ya sunsuna ko ya jiya. Allah ba gani ne zaka bai, sai dai haka ayoyin Allah. To ita ko matarka son nan da zaka ba Allah ka miƙa mata, Allah na son ka, kai kana son matarka. To sai Allah ya bata tsakaninku in gaciya, sai ka dawo wurin Allah, sai Allah ya gyara maka ita. In ka dawo da gaske sai ta so ka, kana son Allah, sai kuma ya sa halitta ta so ga baki ɗaya. To son nan wanda ke tsakaninka da Allah shine sirrin da babu mai shi sai kai dan adam. Wa khalaqal insan da'ifan, to kuma Allah ya yi mutum mai rauni, wala yasbiru an shahawatihi wa an mahbubihi. Mutum bai haƙurin barin abin da yake sha'awa, bai haƙurin barin abin da yake so. To ashe Allah ya yi ka da wannan raunin, rauni ba na rashin ƙarfi ba, a'a cewa duk abin da kake sha'awa ba ka iya kame zuciyarka daga barin shi. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, mai kamawa ya buge ya kayar ba shi an mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi man malaka nafsu inda al-ghadab, mai iya riƙe ya mallaki zuciya ta da rai ne lokacin da ya hushi, to shi an mai ƙarfi. To wa'ada irin wannan ƙarfi sai dai in bayan abin ya wuce ka dawo kana nadama, dan adam kenan. To ashe yana da amfani. Allah ya yi mutum mai rauni, bai haƙuri daga sha'awa ta da abin da ya kaso, saboda in yana sha'awa alkhairi, yana son alkhairi, sai ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, har ya zama ula'ika hum khairul bariyati, har ya koma ya yi har mala'iku. In kuma dan sharri Allah ya shi, Allah ya hore mai, ya ta sharri, ya ta sharri, ya ta sharri, har zama ula'ika hum sharrul bariyati. Ya koma zaki, ya koma kura, ya koma kare, ya koma alade, ya koma kuje, har ya zama gwamma zaki, gwamma kura, gwamma kuje, gwamma alade da shi, gwamma jaki da shi. La yas'amul al-ishtigal bihima, bai kosa daga shagaltuwa da alkhairi da sharri, hatta yasira sharrul bariya aw khairul bariya, har ya koma sharrul bariya in masharranci ne, ko ya koma khairul bariya in mai alkhairi ne. Al-insan shi mutum lamma khalaqa Allahu hakaza, da Allah ya yi shi haka, anzalahu fil ardi khalifatan ala Allah tabaraka wa ta'ala. Tunda ka gana dangantaka da Allah wadda ba mai ita sai shi, ashe shi yafi kamata a zama khalifa Allah a cikin halitta Allah. Da haka sai Allah ya saukar da shi kasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan saya khalifa ta cikin kasa.
Sai aka kawo mutum shine khalifa Allah a cikin ƙasa. An ce Adamu, ba Adamu kaɗai ba, wa kullu insanin khalifatun anillah, dukkan mutum khalifa Allah ne cikin ƙasa, ko da ba musulmi ba ne, khalifa Allah ne cikin ƙasa. Huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ardi, ba haka Allah ya ce ba? Ku mutane musulmi da kafirai, Allah shine wanda ya halicce ku yasa ku zamo khalifofi ne cikin ƙasa. Shi wace kullu insanin rabbun sagirun, kowane mutum dan kware-kwaren Ubangiji ne majazi inda yake. La yujidu shibal ashiya rabbul li shay'in illa al-insan, ba wani abu wanda yake ubangijin wani abu in ba mutum ba. Shi kadai ya mallaki su abubuwa, kuma yake amru da nahayu, ya zartar da ikon Allah cikin al'amarin nan. Kasa suna cewa wai sarki ba zai yadda ya bari ba fada ya gane Allah ka arzitawa ba. Idan sarki ya bari ba fada ya gane Allah ka arzitawa ba shi ba, to sai ya gudu ya koma wurin Allah. Kasan sarki ya ce wasu kun yi sallah, ya ce to ranka da kai da abbawan Allah ka san Allah kai sallah, mu kai mun ka sani wallahi, mu kai mun ka sani, kai da ka san Allah kai mai sallah. To don haka ba mai mulki ga wani abu, mulki kwata-kwata da iko Allah in ba mutum ba. La budda li kulli insanin min an yakuna rabban fi juz'in min ajza'il alam, ba makawa ga mutum ya zama Ubangiji cikin wani yanki daga yanke-yanken halitta baki ɗaya. Ya ce kaga labudda an yakuna lahu ardun, dole mutum ya zama yana da wata ƙasa ko gona, kai ko da ɗakin ka inda kake ko haya ne ga wannan lokacin, ai ko kashi za ka yi ciki ba komi, to balle in gidanka ne. Wani mutum ya sha wahalar haya har ya tsufa, da ya zo Allah ya taimaka ya sai ne gina gida. Abin da ya fara yi, ya shiga tsakar gida ya kashi, ya ce wancan mata ta ta kwashi kashin nan da na yi, ta kwashe, ya ce ko haka alhamdulillah. Ah, to gidan haya ko taka da ƙari za a ce zai ɓata gini. To yau gashi ya zo ya yi kashi ƙasa ƙato da shi tsoho, ya yi kashi ne ba mai cewa bai kyauta ba. To kaga sha ubangijin wannan gidan, shi yasa zai yi kashi ne da hitsari da komi, ba mai iya ce mai ƙala, dan komi aka buƙata gidan nan shi aka buƙata shi kawo. Ya ce wance ta kwashe kashin nan, ta kwashe shi, to ko haka dai alhamdulillah mun yi gidan kanmu. Kaga ardu baitihi alal aqalli, Shehu ya ce mafi karanci dai ƙasar ɗaki ne tashi ce. Wasa ma'u saqfi baitihi, kuma yana da samaniya, abinda a saman shi ruhin ɗaki ne, in ya hude shi zai gyara shi, in ya kora shi zai kakkabe da komi da komi. Wajen natun, yana da aljanna, ne abu nemomin da Allah ya mishi. Duk yadda kaga Allah bai baka ba, to rashin godiya ga Allah ne. Duk wanda kaga Allah bai baka ba, abin da ya baka ya yi yawa. Wani ya zo ya ce wani malami shi dai talauci da fatara ta mai yawa, bai da komi duniya, da ba mutuwa yi. Ya ce a'a, baka da komi, dai tsawaita. Ya ce to yanzu misali, ya ce mai ga 10,000 zan kire maka yatsa wanga guda. Ya ce a'a, kai ku ba su. Ya ce to 20 in kire yatsa biyu. Ya ce ko nawa za ka bani ban bayarwa? Ci to zan baka 30,000 ka ban yatsa uku. Ya ce a to na huɗu, na biyar, har yatsa 10. 10,000 10 so 10, 100,000 ba. Ya ce mu koma kafa, 10,000 10 so 10, ga ka da 200,000 kana cewa baka da kuɗi, Allah bai ma arziki ba. Ga ka da kunne, ka kunne kai in baka miliyan 1. Ya ce a'a. To ba ni idon kai in kwalkwale in baka miliyan 100. Ya ce a'a. Ya ce ka ce baka da kuɗi. To kuma abin ban mamaki, in dan tulin kuɗi ko nawa kake da su, in Allah an shi lahiya ga gaba guda, duk kuɗin nan za su tafi da ƙari wurin neman lahiya can da kan rena ta dawo ba ta dawo ba. Ashe kaga Allah ya yi maka ni'ima, to ashe kana cikin aljanna. Kusa kusa ma ba an ce wani ya zo wurin sarki bai ce ya kashe shi, ciya ta mai yawa, yasa an karata ya za a sare shi. Wani ya ce ranka yadda in an kashe shi a bani walkin shi, walkin nika so. Ci a sarki a tsaya mi ce na fasa mutuwa mi ce ashe ina da abun da wani ka buƙata, ai na yi kowa ciya, to wancan da na yi shi arziki tunda ina da walki bai da shi. A gani? To shine aljannan mutum. Wa naru, kuma mutum na da wutar jahannama. Mai a wutar jahannama? Gadabuhu wa iqabuhu, fushin mutum da kuma azaba, in ya so ya azaba ga wanda yaka iyawa, sai azaba ya sa mutum cikin wutar jahannama.
Wa mala'ikatun, ko mutum na da nashi mala'iku. Su ne da mala'ikun mutum? Kuwahu ruhaniya, ƙarfin da Allah baka na ruhi, tunaninka. Yanzu kana nan sai ka shirya abin da za ka yi ƙila har zuwa baɗi, ka shirya abin da za ka yi ka faranta ma wani, ka shirya abin da za ka bakanta ma wani, ka shirya abin da za ka zama ka ji daɗi da wanda za ka haka, sannan ka shirya mi, sannan komi dai cikin rai. Wa kullu insanin walau balaga ma balaga min al-faqri malikun min al-muluk li'annahu khalifatu ala Allah. Shehu ya ce mutum in dai mutum ne, duk talauci ne, komi talauci ne, to sarki ne, yana da mulki saboda shi khalifa Allah ne. Kaga ya ce al-maliku, shi sarki, la badala min marakibid dawlati, bai da maka ya samu abubuwan hawa na daula, motoci ba wanda yake ciki ba, za ga motoci gaba, motoci baya, da sauran dai abubuwa da aka buƙata a je inda ake so. Daga na ya kera jiragen sama nashi da na daula. Shi ma mutum yana da nashi marakibin daulati. Al-insanu lahu qadamahu taslu hali li kulli sayrin. Mutum na da ƙafafu ne, in zai tahi ƙasa da su zai tahi, in zai sheƙa da gudu da su zai sheƙa, in zai taka yashi da su zai taka, in zai hau tsaune da su zai tai ya hau tsaune. Ko ma mi za kai ƙafafunka ba wacce ba kai muhimmin gaji, ko ku kana ta guda ta balle ta ban guda, ba a haka nan. Ashe kai sarki ne da irin ababen hawa, dawaki da motoci da jiragen sama, su ne Allah ya baka. Wal malik, sarki, la budda lahu min khuddam, ba makawa ya samu khadimai. An ce wai sarki sa'ai ma ya ce banda aiki guda. To haka shi sarki komi yana kwance ne za a tai a nemo, a tai a gyara, a zo a kawo mai, kuma a duka ya mai godiya. Sarki kenan. Kai ma mutum kana da naka hadimai. Wal insanu lahu yadani tasluhani li kulli amalin. Kai kana da naka hadimai, hannuwanka, in za ka jawo su ne, in za ka kulla su ne, in za ka ture su ne, in za ka kai bugu su ne, in za ka kare bugu su ne, saboda hidima. Allah da baiwa yake. Wal maliku lahu huras, sannan sarki na da masu gadi, security, ko da yaushe. Kamin abu ya zo gare an hango, za a ce ranka da yau kar a hita gari ba lafiya, ranka da ka abi hanya kaza, ranka da mutane ku suna korafin kaza, ya kamata a yi masu kaza, mutane da buƙatar kaza, kaza da ake mutane ba su so. Wannan su ne security ko ina da ko ina. Cewa in ji mai waƙa na cewa daji da kunnuwa da idanu. To shugaba shi adda ko ina akwai kunnuwa masu jin duk abin da aka yi, akwai idanu masu ganin abin da kai mutum ko ka tai ba ka ganin abin nan. To kai ma kana da naka security. Wal ainani tahrusanika da'iman, idanu aikin da suka security ne, suna kare ka ko da yaushe. Da kaga abu ya fara canzawa, cin wani babban wurin da tun girma da arziki, saboda sun gwada maka cewa yanayi ya canza. Na'am. Wal maliku lahu jawasis ya tunu bil akhbar. Sarki na da CID da SS da SDS masu kame labarai ko ta ko ina. Kai kuma inda ka uzunani, kana da kunnuwa ga guda biyu, ta talaqafa ne laka kulla khabarin, tana cirato maka dukkan labari, sai dai in ba su jiya ba, amma da sun ji shikenan. An ce mugu ko kaya kwana na da ji kuna bacin sarki. To kaga ashe kunnuwa sun kai mai labarin cewa ana bacin sarki, harka ta ɓaci kenan ko yawa. Tana cirato mai kowane irin labari. Almalik, sarki, lahu turjumanu, yana da mai tarjama, yuballigu anhu, wanda ka isar da magana daga barin shi. In kana sarki dole aje wanda ka jin kowace luga wanda aka yi jama'an nan su zo wurinka. To in ka zo, bature ya zo, akwai mai jin turanci, ka haɗe da Hausa, ya haɗe mai da turanci, ya haɗe mai da turanci, ya gaya ma da Hausa. In balarabe ya zo, ya gaya mai da Hausa, ya haɗe da larabci, ya haɗe da larabci, ya haɗe da Hausa. Haka kowanne ya zo za a samu tarjumani. Kai ma kana da naka tarjumani, translator kenan, shine harshenka. Abinda a cikin zuciyarka in harshe bai faɗi ba, wa ka iya ganewa? Sai aka ce labarin zuciya ta bai huska. To kuma ta bai huska, menene ke cikin zuciya? Sai harshe ya faɗi. To ashe harshen nan shi ka tarjama abin da ke cikin zuciyarka.
Da yanzu in kace wallahi wane na ji daɗi, to mi a jin daɗi da kai? In harshe bai faɗi ba, an san cewa zuciyarka ta ji daɗi. Wane raina ya ɓaci, ka ɓata man rai ga abin ga da kace ko abin ga da kai. In harshe bai faɗi ba, ka sani ba ka sani. To da sauran irinsu ne, duk buƙatar ka cikin zuciya in ta murzo ko cewa ina jin ƙisa, ina son in fitsari, ina son in tahi, ina so ko menene, bacci nake ji, sai harshen ka ya faɗi, sannan za a gane mi a ɓoye cikin zuciyarka. Ka annaka malikun sagirun, ya ce kaga ga mutum wato ne kamar ɗan ƙwarya-ƙwaryan sarki ne mai wata irin mamlaka ta jikinka. Rabbun sagirun, ga ka Ubangiji ɗan ƙarami, wato wanda yake da ikon ya sa ya hana shi da rabbun, ya gyara ya ɓata. Wa laysa hadha li ghairil insan, duk wanda ba mutum ba bai da wannan abubuwa da muka lissafa. Wa hadha mujarrad insan, shi wace to wannan ɗawainiyar kuwa ɗan adam ko wani iri, zarar ɗan adam kawai tsire shi, ba mu ce maka wa musulmi ba, ba mu ce maka waliyi ba, ba mu ce maka a'a, mutum ko wani iri ne yana da wani abuwa da aka lissafa. Bayan kana musliman, to in mutum ya zama musulmi, bayan waɗancan abun da yaka buƙata, ihtaja ila ni'amil ma'anawiyya, kuma yana buƙatar ni'imomin Allah na ma'ana, kal istiqamati, kamar daidaituwa ga hanyar shari'a, wal hidaya, kamar shari'a, wal qiyam bi khidmatillahi tabaraka wa ta'ala, da tsayuwa da hidimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka wannan yana buƙatar Allah ya bashi iko yayi. In Allah ya bashi iko ba zai ba. Wa talabul qurbi minhu tabaraka wa ta'ala, da kuma neman kusanta shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga aiki ne na nafsuhu, wurin nafsu, wa qalbuhu, da qalbu ɗin shi, wa aqaluhu, da aqalu, wa ruhu, da ruhu, wa sirru, da sirri ne. Kullu shay'in minha, dukkan kowane abu daga cikin nafsu da qalbu da aqalu da ruhu da sirru, muftaqiru ila muqabilihi min al-hadrati al-ulya, yana buƙace da abun da ke dauranta ta cikin halara ta Allah ko daga halara ta Allah maɗaukakiya. Yana da buƙatar komai zuwa ga Allah. Wannan to musulmi kenan ba. Wai za kana aliman, in ya zamo musulmi kuma malami, zaida ala zalik, ya samu abu wanda yake mai karuwa bisa ga wannan, la yashba min al-ilmi. Kaga malami bai koshi daga neman ilimi, koyaushe yana da buƙatuwa zuwa ga Allah dan Allah ya ƙara mashi ilimi. Qul rabbi zidni ilman. Sannan kuma shi ilimi shi ya kai kullama izdada ilman izdada iftiqaran ila ziyadatil ilm. Da duk ya ƙara ilimi, to zai ƙara buƙatuwa zuwa ga ƙarin ilimi. Ka ziyarci shi Malam Buhari ka gani, ga tsuha, ga rashin lahiya, ga daɗewa, ga mallakar azimatul ilmi, amma da littahi ne bai ganin ba tabaran, sai an diba ne, sai an diba littafi, saboda shi malami bai samun natsuwa sai da magana ilimin nan, hira ilimi, karatun ilimi shi kadai. To ga waya ka bida ga Allah, da haka buƙata ce ta karu bisa ga wanda ba malami ba. Manzo Allah ce manhumani la yashba'ani, masu zari biyu ba su koshi, ci ɗalibu duniyan wa ɗalibu ilmin, mai neman duniya sanda ta samu sannan zai ƙara kwaɗai da ƙara ƙwazo don son ya tare wagga kar ta lalace, ka a ƙwace, tun Allah ya sa ga kuraye nan tare da shi, da ka gafala yanzu kana ganin an yi waje da arzikinka, sannan kuma baka bar ƙoƙarin jawowa ba. Sannan mai kuɗi ya kuwa tsoron talauci, saboda abin da yaka gani in ma salamu alaikum kace mai saboda kuɗi ne, mata ce ma dan kuɗi ne taka biyayya gare, da ta ce Alhaji kawo kuɗin cewa ne, ya ce kiranta taranta ta ƙwarai ce, don wata ba taranta ma kuɗi. Gobe ta zo Alhaji ba kuɗi, har sun zo makaranta a ranta ci kai Alhaji har ka ga take. To daga nan sai ga cewa girman ka ya faɗi ga iyalinka, matarka ba ta zama ba ka ɗaukar nauyinta, ɗiyanka ba su zama in ba ka ɗaukar nauyinsu. To haka da haka mai neman duniya bai hutawa kuma bai koshi. Wa ɗalibu ilimin, da mai neman ilimi shi ma bai bari, bai bari kuma bai koshi. Wai za kana waliyan, to in ya zamo malami kuma waliyan Allah, madadin a ce bai da buƙata ga Allah, a'a, buƙata ta karu. Wai za kana arifan, in ya zama masanin Allah, to kuma yanzu daɗa buƙata sai son yake ya san Allah. Allah bai da iyaka, Sai ya ta sani Allah, ya ta sanin Allah, ya ta sanin Allah, ko an ta lahira bai barin buƙatar sanin Allah, don Allah bai da iyaka. To in banda yana arifi, wa iza kana khalifatan anillah, in shine khalifa Allah gausin zamani, kaga ba tashi buƙata har bukatun halitta ga baki ɗaya a kowace kyaftawa zai tunkari halar Allah da ladabin tajallin Allah a wannan lokaci da Allah yake neman ƙarhi da muwafaka. Wai za ka na nabiyan, to balle in ya zamo annabi, aw rasulan, balle ya zamo manzo, ila akhirin darajat, har zuwa ƙarshen darajoji. Ba darajar da mutum zai hau ya zama bai da buƙata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa huwa, shi mutum, muftaqirun ila Allah Tabaraka wa ta'ala da'iman fi kulli halat. Mutum na da bukatuwa zuwa ga Allah ta'ala, madawwamiyar buƙata kuma a kowane halaye. Wal iftiqaru ila zati, to bukatuwa zuwa ga zatin Allah, sirrin soyayyan nan, makhsusun bil insan, abin keɓancewa ne ga mutum, shi kaɗai ne ya samu cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Fa bi hadha bayyinat al-aya alla faqira ila Allah ghayru al-insani. Dan haka wannan aya ta bayyana cewa ba mai buƙata zuwa ga Allah in ba mutum ba, saboda shi adda buƙata da ba ta da iyaka, kuma nau'in ta bai da iyaka. Ma annal kulla, tare cewa komai da komai cikin makhlukat, muftaqirun ila Allah, mai buƙata ne zuwa ga Allah. To komi da komi na da buƙata zuwa ga Allah, kama annahu huwa mustaghnin an kulli ma siwa, kamar da shi ko Allah ya wadatu ga dukkan abin da ba shi ba. Allah bai da buƙatar komi ga kowa, amma kuma komi da kowa na buƙatar komi da komi ga Allah. Ba mai komi da komi sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ya ku mutane ku ne mabukata zuwa ga Allah, bi kulli hali, a kowane hali. Shi ko Allah, wallahu, Allah huwal gani. Kaga shi ma an kawo jumla ismiya dukkan ta ma'arifa, da haka akwai hasr akwai ƙasar. Ba mawadaci sai Allah. Wato wanda zai wadatu da kanshi bai buƙaci Allah ba, babu shi. Kallonka wannan kana buƙatar shi ga Allah. In ka so ka buɗe ido kana buƙatar buɗewa ga Allah. Da idon ka zan bai ruhuwa, bala'i ya ci ka. Akwai makarun da aka wa mutum a ce Allah ka hana wa da ganin duhu, to bai runce ido balle ya kwana. Da haka sai kwakwalwar ta lalace, sai a buƙata kama shi. To in kuma ya zama idon bai buɗuwa, kaga shi wani bala'i ne. To da haka mutum ko da yaushe yana da buƙata zuwa ga Allah, amma shi ko Allah bai buƙatar komi ga kowa. Da haka ce wallahu huwal gani, Allah shi dai an mawadaci. Duk wanda ba Allah ba mabukaci ne zuwa ga Allah. Alhamidu, abun gode ma, abun yabo. Allah ɗai adda abun da zai maka na ni'ima ka gode mishi, ko ya kare ka daga bala'i ka gode mishi. Wa haza ka annahu wa'adun tabaraka wa ta'ala. To wannan cewa wallahu huwal ganiyul hamid, kamar Allah ne ya maka alƙawali ne, kai mutum, kai ni na yi ka baka da komi, kana buƙatar komi, ni ku ina da komi, ban buƙatar komi. To wallahu huwal ganiyul hamid, ka zo in baka, ban maka gori. In za ka biɗa, biɗa gare. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ni ne alganiyu, ni ne alhamidu. Ya za ka tsaya biɗan buƙata ga wani na? Ya za ka tsaya bauta ma wani ba ni ba? Ka zo duk buƙatar ka, ka zo na Allah alganiyu alhamid. Lamma ra'ana fuqara, da Allah ya gan mu talaka mabukata, in tasaba huwa ganiyan hamidan, to shi sai ya kawo ya zamo mawadaci, hamid, abun godewa, cewa Allah zai maka abun da za ka gode. Allah shi ya sa maka buƙata kuma ya biya dukkan buƙatar na har da ƙari, ya zama baka da wata buƙata. Wallahu indahu kullu shay wala yaftakiru li shay, la yahtaju li shay, ganiyun bi dhatihi an dhatihi wa an sifatihi. Allah subhanahu wata'ala shi adda komi, kun ba shi buƙatar komi, bai da buƙatar komi, ya wadatu da zati ne daga barin zati ne da sifofi ne. Babu wata sifa da zaka cewa sai Allah ya sifatu da ita. Allah ya wadatu da zati ne daga barin zati ne da sifofi ne. Wa kullu ma inda lil insan, ma'ana Duk abin da aka Allah ba shi zai amfana ba, kai zai amfana. In an ce Allah mai gafara, kai ne zai magafara, kai zai magafara. In an ce Allah mai karɓar tuba, kai zai karɓi tubanka. In an ce Allah alganiyu mai wadatarwa, arrazzaqu, alfatahu, al'alimu, ga sunan ko ina. Dukkan wata sifa ta Allah amfani ne ga halitta, ba ga shi Allah kanshi ba. Sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, ba abun da za ka yi wai dan Allah ya ƙaru da kai. Allah ya ce da dukkan ku kun zamo ala atqa qalbi rajulin minkum, da duk ku zamo Abubakar As-Siddiq, ba ku ƙaro Allah da komi. Da duk za ku kafirce kamar Abu Jahali ko Fir'auna, ba ku cuta Allah da komi. Allah ya ce ka in ma na ga dama duk sai ya halaka ku dukkan ku in yi wasu yanzu cikin kun fa yakun. Kaga shi duk wata sifa ta Allah da shi kanshi kasancewa Allah ba dan shi Allah adda buƙata ba, dan ku mutane yake da sifantuwa da wannan sifa.
Alhamdulillah, Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya lahira, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan, Allah ya sanya mu waɗanda ake yantawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.